Allah yana fishi. Shine fa ya ce wai za su alaka ibadi, in bayina suka tambaye ka a qaribun rabbuna am ba'idun, ka ce ana qaribun, kusa ne, kuma ina jin addu'a mai addu'a, kuma su roƙe ni su yi imani, ka sakankance. Allah ba son kokonto ko shakka ko ta ba to kila zan samu, kila ba zan samu ba, kai ni na yi ta addu'an ma. A'a, wal yu'azzimul mas'ala, ka sakankance kuma ka girmama wannan abubuwa da kake roƙon Ubangiji, Allah zai biya ma buƙatanka. Duk lokacin da ka ɗaga hannu, Allah yana kunya ka saukar da hannun nan bai baka abin da ka roƙa ba. Sai dai shi Ubangiji ba za ka roƙi kuɗi, ya Allah, Allah ba na son talauci, Allah ka azurta ni, gobe da safe ƙofar gida an ka fito ka ga jakan kuɗi. Shi Allah ba haka ake ba. Zai baka wani ma sai bayan shekara 3 bayan ka roƙa, wani sai shekara 10, wani ma ka manta. Addu'an da kai sai ka ga ta zo. Shi a wajen Allah ba wani daɗewa ake ba, a wajen ka ne za ka ta wata addu'an ma ranar kiyama za a ajiye, sai Allah ya baka shi. Ce kada ka yanke gaban roƙonsa koyaushe, ya zama zuciyanka tana rataye da Allah. To wannan babi ya hana ka yi istisna'i in kana roƙo, ka tafi kai tsaye kawai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka bani kyakkyawar rayuwa a duniya, Allah ka bani kyakkyawar rayuwa a lahira, Allah ka tsare ni azaban wuta. Kaga ba dama in kaga dama. Wani ba shi da lafiya, annabi ya je gaishe shi, ya ga rashin lafiya kullum, annabi ya je sai ga abu ya ki warkewa, abu sai karuwa yake. Annabi ya ce ba ka roƙon Allah ne sauƙi? Ya ce ina roƙonsa. Annabi ya ce ga min me kake cewa? Ina cewa Allah in dai za ka yi mun azaba a lahira, to Allah ka yi mun a duniya gaba ɗaya ya Ubangiji. Annabi ya ce ai ba wa Allah wannan irin addu'a, sai ya talabto ma ita kuma ba za ka iya ba. Ka roƙe shi sauƙi, as'aluka afwa wal afiya, Allah ka yi mun rangwame, Allah ka bani lafiya. In kunta mu'azzibi fil.